Barkanku da warhaka. 'Yan uwana mata, ina so ne in nuna matuƙar godiya na ga masoyana, wayanda ko kuma in ce customers ɗina, wayanda suke kira na, wayanda suke siyan magunguna. Gaskiya na gode, ina alfahari da ku saboda kuna taimako na, ina taimakon ku, ba ni kaɗai nake taimako ku. Wata ta ce gaskiya kin haɗu ko gaskiya kin taimake ni, ni ma kin taimake ni. Na fito na faɗa, ni ma kin taimake ni. Kin taimake ni sosai saboda ai kin bani kuɗi ne na baki magani ko. Saboda haka gaskiya na gode, na gode customers, na gode. Sannan for my new customers, duk wacce take da interest akan siyan magungunan mata daga gurina, za ki iya kiran wannan number 080 36 34 10 87. Ina sauraron ku. Na gode, na gode, na gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare, sannan Allah ya ƙara mu kowa albarka a cikin kasuwancin da yake yi. Sannan akwai wata sabuwar magani da in Allah ya yarda zan kawo muku, sannan zan nuna muku. Magani ne dai na mallaka. Amma gaskiya mata, ina son faɗa mana, sannan ina son sanar da mu mu ji tsoron Allah. Duk macen da za ta yi amfani da maganin mallakan nan ta ji tsoron Allah. An yi shi ne saboda a ƙara samun danƙon zumunci tsakanin mace da namiji, ko kuma in ce saurayi da budurwa, da kuma zaman lafiya, da kuma irin mazan da ba su jin magana sai an musu da hakan. Amma ba don cutarwa ba. Kar ki yi tunanin don kin yi amfani da shi kin mallake shi ki mai da shi bawanki ko kuma in ce slave ɗinki ko, kar ki mai da shi haka. Maganin yana da matuƙar kyau sosai. Ga mai buƙata sai ta kira ni da number da na faɗa daga farko. Sannan maganin mata ba haramun ba ne gaskiya. Maganin mata ba haramun ba ne saboda tana da amfani sosai, tana ƙara mata ni'ima, tana ƙara mata zaƙi, tana ƙara musu daɗi, tana ƙara musu abubuwa, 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 abubuwa dai. Saboda haka sai na ji ku. Na gode, Allah ya bar mu tare.